A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mun ƙara zuwa domin ci gaba da darasin mu littafin Duniyar Electronic da Hausa. Mun gabatar da darussa guda 12, wannan kuma shine na 13, inda za mu tashi akan breadboard. Menene breadboard? A thin plastic board used to hold electronic components, transistors, resistors, chips, etc., that are wired together, used to develop prototypes of electronic circuit. Breadboards can be reused for future jobs. A breadboard allows for easy and quick creation of temporary electronic circuit or to carry out experiments with circuit design. Wannan shine breadboard. Menene breadboard? Breadboard wani wato roba ne ko allon roba ne wanda yake riƙe da kayayyakin wuta, kayayyakin wutan kuma kamar su transistor da resistor da chips, abin da ya shafi IC da sauransu kenan, wanda ake hada su a waje ɗaya akan allon roba, wanda za a hada su a waje ɗaya, sa musu waya a hada su. Ana yin haka ne domin kera wani allon kayan wuta wanda ake so a gwada ko ake so a yi amfani da shi. Breadboard, idan aka yi amfani da breadboard, za a sake iya wargaje shi a sake amfani da shi. Ma'ana shi idan ka yi amfani da shi yau, za ka sake ƙara amfani da shi gobe ko jibi ko shekara mai zuwa. Sannan breadboard yana da sauƙi ta wajen haɗa abin da kake so ka haɗa ka kera, kuma sannan ba kerawa na dindindin ba, za ka iya wargajewa ka sake haɗawa, in bai ba ka wargaje ka sake haɗawa, domin shi bai da me ba a walda shi. Wannan shine saukin breadboard da kuma amfaninsa. To bari mu kalli hoton breadboard. Wayannan su ne nau'in breadboard kala-kala. Wannan ya fi tsada saboda akwai wajen sa igiya, akwai ground, akwai kaza, sannan kuma yana da riga haka. Sannan kuma akwai masu sauki-sauki, akwai dogo, akwai gajere, kala daban-daban. In ka je kasuwa inda ake sayar da kayan electronic, musamman ka je park, za ka samu irin wannan breadboard din insha Allah. Ga kuma nan breadboard ne, kaga an sa mar jumper wire, an sa LED, ga batir 1.5 guda biyu a gefe, an kunna wannan. A nan kuma za ka ga breadboard an jona masa LED, an hada da Arduino. Masu yin kanta computer science suna bukatan wataran su kuma a dinga faɗa musu yadda za su haɗa wasu abubuwa daga Arduino, ko kuma masu amfani da Raspberry Pi da sauransu. Wataran kana bukatan ka haɗa wani abu ka gane ko an baka ko a project, to kana bukatan breadboard, kana bukatan kuma Arduino. To ga Arduino, to a ina za ka haɗa kayan ya maka aiki? Dole ka sai ka nemi breadboard. Nan ma gashi nan har an sa abubuwa da yawa, har da su IC a jiki. Kuma in ka ga dama yanzu za ka sake wargaje shi. Ne amfanin breadboard, za ka haɗa abu ka sake wargaje shi kuma ka ajiye gobe ka yi amfani da shi. To asali in aka ce breadboard, wannan abin ake faɗa breadboard wani katako ne. Idan ka je wajen masu sayar da nama, suna da wani katako da suke ajewa, sai su yinga yanka nama a kai. Idan ka je wajen masu biredi masu tsafta, suna da katako da suke ajewa. Idan za a yanka biredi na ₦100, na 50, sai su tuɓe shi a ledan su ɗaura kan katakon sai su yanka shi. Yasa ake ce masa breadboard, allon yanka biredi. To amma me yasa ake kiran wannan breadboard namu din da suna breadboard? To shine ga tarihinsa. Yanzu za ka gani a nan wajen ga breadboard din, an sa masa component, electronic component kala-kala, ga LED guda biyu, ɗaya a kunne, ɗaya a kashe, ga kuma crocodile clip gashi nan na jumper wire, ga kuma kusa kanana kanana an buga, ga su waya kuma a tsakanin, ga 9 volt. Sannan a gefen ga hannun mutum, kana gani ya kawo biredinsa ya sa wuka yana yankawa. A nuna maka cewa asali abin da yasa aka kira sa breadboard ne, tarihinsa. Aka ce lokacin da kafin shi Bature kullum yana son ci gaba, kafin a zo a cire breadboard na yanzu da muke amfani, mutum yana so ya haɗa wani kayan wuta ya gwada kansa. Shikenan zai je nemo su diode nasa, su LED nasa, su abubuwansa na kayan wuta. Amma in ya zo sai ya rasa a ina zai hada wannan kayan wutan ya gwada. Shi bai da kuɗin da zai siyo board, printed PC board da ake faɗa, ya zo ya amfani da shi. Shi bai da kamfanin kerawa. Shikenan sai ya ɗauko katakonsa da yake yanka biredi na gida a kicin, sai ya bubbuga masa kusa a jikinsa, gashi kamar yadda kake gani. Sai ya zo ya bubbuga masa kusa a jikinsa, gashi nan ko ta ina.
Ya bubbuga kusa a jikin, sai ya zo ya sa batir nasa, sai ya kunna abin da yake so. Gobe ma in ya tashi kuma zai amfani da shi, sai ya ciccire wannan kusan, ya cire wayan, kuma ya yanka biredinsa a kai. Gobe wani tunani ya zo yana so ya kera wani abu, sai ya zo ya ɗauko breadboard nasa, ya zo ya kera. To wannan gashi nan bature ne, ga hannunsa muna gani a nan wajen, ga burodi, ga wuka yana yankawa a gefen, gashi kuma ya yi kera abin nan nasa na wuta a nan wajen, ga kuma rabin yana yanka biredi. To haka da suke yi lokacin ba breadboard. In suka zo yanka biredi sai su yi amfani da shi. In za a haɗa kayan wuta kuma, masu kwaɗayin kayan wuta, sai zo da yake katako ne, sai ka bubbuga kusa wayan nan layi layin shine irin hanya hanya da yake kan board, sai ka sa, sai ka yi amfani. To haka suke yi. To sai bature ya zo ya cire irin su prototype board, su breadboard, shi kenan sai ya zama sunan bayan can har yanzu yana bin sa, ana ce masa breadboard, breadboard, allon biredi, allon biredi. To wannan shine asali tarihinsa. Duk wani abin da bature ya kera, zaka ga akwai wani abu ne na da da ake amfani a gargajiyance, bature sai ya zo ya tsawara shi ya ci gaba, saboda shi bature kullum yana son ci gaba. Wannan kuma asali musulunci ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana, a matsayinka na musulmi mai son ci gaban kanka da al'umma, ya ce da a yanzu za a yi tashin alkiyama, mala'ika mai busa kafo ya riƙe kafansa, saura kaɗan ya busa, idan kana da wani ƙwaya da za ka shuka, ƙwayan hatsi ne ko kuma ana misali da dabino wanda ake masa kirari wanda ya shuka baya ci. Dabino yanzu in ka shuka baka isa ka ci shi ba, ba mamaki kafin ya girma ya kafa ya fara 'ya'ya za ka mutu. Amma duk da haka za a ce ka shuka. Yanzu za a yi tashin alkiyama ba akwai ƙwallon dabino a wajen ka, to ka shuka, ka shuka. Kullum ya zama kai dai ya za a yi ka amfani al'umma. Kar ka zama ordinary mutum a cikin mutane. Idan aka ce maka wani irin gudunmawa kake bawa al'umma, babu. Wani irin gudunmawa kake ba addinin ka, babu. Wani irin gudunmawa kake ba ƙasanka, babu. Wani irin gudunmawa, kai dai mutum ne haka kawai kamar dabba, ya akuluna wa yatamatta'una kama ta'kulul an'amu. To ba zai yiwu ba hakan in kana son ci gaba. Kamar yadda bature ya yi maka abubuwa da yawa ka zo ka tarar, to ni kuma me zan yi wani ya zo ya amfana? Kamar yadda malamai sun rubuta ma tafsiri, hadisi, fiqh, ka karanta, to ni kuma in na zo ta ya zan ɗauki wani ɓangare in sauwaka wa al'umma wanda za su karu da shi? Idan bature ya yi maka wani abu ya bari, ya zan yi wannan abin ɗauke shi in ɗaura shi, ko da kaɗan ne, ba zan rena ba dai, duk ƙarancin abin al'umma su amfana da shi. Wanda kullum haka ake so. Abin da ya sa Allah ya halicce mu ya zuba mu kenan, li'imarul ardi, domin a gina ƙasa ɗin. Gini ba na gini na zahiri ba, gini ta da kulla da manansa gaba ɗaya. To abin yanzu ba ma yi kenan. Ko me ya zama kana ba da wani gudunmawa a ɓangaren da ya dace. Ka duba idan ka koma kowane ilimi, kwamfuta ɗin nan da me aka fara? Da asali lissafi ne, irin lissafi a banki, lissafi a wani waje, ana yin abin nan ana shan wahala. Bature ya tsawara shi, a kawo irin me suke cewa, subhanallah, wannan abin da ake kamar lido haka, wanda ake irge da shi ake jan yara. Gashi na manta, an kawo sa. Daga baya an zo an kawo calculator, har an zo an kawo menene shi kwamfutan. Me yasa ake cewa kwamfuta mai irge? Asali kwamfutan da da me aka fara? Irgen ne aikinsa. Idan muka je ɓangaren likitanci, ka duba abin nan stethoscope. Idan ka ji tarihinsa, ta ya aka fara, ya aka yi sa ya zo yau kowane likita mai kemis yana amfana da shi, yaya aka samu asalinsa, yaya aka kirkire sa, tun na kara ko na sanda ko na wani abu, wani bature ya fara, yau gashi nan ka zo ko aina kana amfana da shi, kana checking ɗin bugun zuciyar mutum, jinin mutum da sauransu. Mota, yaya aka yi aka fara? In ka kalli motan da, za ka yi mamaki, da taya uku, yana ƙara, baya tafiya da wuri, yana ba su wahala. Yau ka duba motoci, in an yi kick a kusa da kai baka isa ka ji ma me motan yake ba. Dukka abu keke da na haka babba, in ka hau za ka faɗi, baya tafiya mai kyau, ana shan wahala. Jirgi. To haka kullum ana so a dinga tsawwara abubuwa, a dinga hatta wuta da muke amfani shi, wutan nefan da an fara wutan DC wanda ba zai yi ka kai shi waje mai nisa ba, wanda babu wireless. Yau aka zo aka tsawara wutan AC, har ma akwai wireless, za ka aika wuta yadda kake so. Duniyan nan duka yanzu komai an mayar da shi electronic. Me ya faru? To ci gaban da kaɗan da kaɗan, karkare na duk abin da za ka iya daidai da crazy idea da bature yake Faɗa, in kana da shi, karkare na ka yi abin da al'umma za su amfana. Wannan shine abin ci gaba. To wannan shine tarihin breadboard da inda aka same shi, kamar yadda muka kalli fotonsa. To wannan ma gashi nan breadboard. Asali breadboard ɗin nan, roban nan a ƙarƙashin akwai brass ko abin nan wanda yake haɗa layin su ne a nan. Wannan asali cikin aka buɗe ma, akwai layi vertical, akwai horizontal. Idan muka zo practical mutum zai gani. To lokacin da ka soka waya ta sama, cikin wayan nan suke zuwa su shiga. Idan kana so abin a haɗe ne, sai ka sa haɗaɗɗen layi. In kana son a rabe, rabebben layi. Nan kuma layi ne na sa masa power, negative naka da positive naka, kamar yadda kake gani a nan. To wannan ma ciki ne, kana ganin cikin su. Wannan abin in ka juya bayan haka yake. Wannan an nuna ma cikin breadboard kenan. Nan ma haka kana gani, prototyping area, ma'ana inda za ka sa kayanka kenan na wutan ka hada. Nan fa power area ko power me power bus area ko power buses, inda za ka sa menene, negative da positive naka. Amma wajen da aka sa ma blue ɗin nan shine inda za ka sa kayan wuta. Nan da nan kuma za ka sa wayanka na batir ko na wannan wanda za a ɗauki wutan da shi. A ga nan ma dai duk nau'i ne. Wannan ma gashi nan yanayin ramin yadda ake amfani da shi, kowane rami yadda za ka sa kayan wuta a ciki. Each set of five point ko five type point are connected together, wanda kowane rami guda biyar ɗin nan da aka nuna ma connected together, a haɗe suke. Ka gani, wayan nan kuma fa da suka yi hakan nan, su ba a haɗe suke ba. Sai kuma nan ma har yanzu kana gani, gashi nan breadboard din ne, an kawo battery holder, an sa masa negative da positive, ana jira a sa kayan aiki. A nan gashi har an kawo LDR an sa. Nan kuma kawai dai in kana so ka haɗa wannan a jikin breadboard din, ya za ka yi? Ga batir 9 volt za ka jona a nan, ga resistor 1 kilo za ka iya sa shi, gashi nan a nan, ga kuma switch za ka iya sa shi a ko'ina, ga LED za ka sa ya kunna wuta, gashi nan a nan har an zo an hada. Ga switch, toggle switch, ga LED, ga kuma wajen da za a sa batir, ga kuma resistor da zai kare wannan a LED din. Nan kuma LDR ko kuma resistor ne normal shi ma, gashi nan da yadda aka hada wannan su ne a nan wajen. To idan kai tunanin nan ya za ka yi ka hada ya kawo, ka kalle sa a zahiri a board, sai ka yi wannan. To bayan ka yi wannan ya yi successfully, sai ka nemi prototypes board, sai ka zo ka walda a kai. In ya yi ya inganta, shikenan. Akwai za ka iya shiga ta hanyar online, za ka yi magana da kamfani, musamman kamfani da ake cewa PCB in ban manta ba, su suna buga board. Sai ka ce, to gashi nan na haɗa wani abuna na electronic, ina so ku buga min board din nima in sa a kasuwa in sayar, ko kuma in yi wani aiki na da shi, nawa nawa za ku buga min? Za su ce ma, to in kana son guda 50 za ka biya dola kaza, in guda 100 ne dola kaza, in 1000 ne dola kaza. Sai su buga ma yadda kake so. Za a iya rubuta ma sunan kamfaninka, sunan makarantanka, misali yanzu musa Shawakar Kwamfuta ko wani abu, shikenan, da sunan ka da wasu abubuwa duk za a rubuta, sai ka je ka ajiye a kasuwa. Wanda nan gaba insha Allah idan muka gama wayannan littattafan electronic din, ina da niyyar a yi haka, mu rubuta komai, mu yi komai, board namu na kanmu. Duk abin da muka faɗa kawai, kamar yadda muke da takardar mu, to muna da board namu. Kawai za ka ɗauko ne kai a cikin board ɗin da ka kalli Shawakar Kwamfuta, ka san cewa namu ne, ko Duniyar Electronic, ka san cewa dai namu ne. Mu bambance su da wani abu za mu dinga sayarwa a wannan makarantar namu insha Allah. Abu na gaba, idan baka da breadboard din kuma baka da kuɗin saya, ko kuma kaga akwai tsada, to idan kana da kwamfuta, shi yasa injiniya a wannan zamani, idan baka da kwamfuta, baka da babban waya, shawaran da zan baka, kamar yadda wasu malamai suke faɗa, to ka je ka yi ɓangaren management ɗin nan kawai, ka je ka karanta wani aikin office waye naka, ka je ka yi kuɗi, ko ka je bakin kasuwa. Amma engineering ba aikin ka ba ne. Duk wanda baya son wahala, yana son sa kaya mai kyau, yana son hula mai kyau, yana son kwanciya a waje mai kyau, yana so ya yi bacci, karatu gaba ɗaya malamai sun ce ba aikinsa ba ne. Amma mu kaddara karatun aikinka ne, to engineering kwata-kwata haramun ne a gare ka. Ya kamata ka je ka samu wani waje, ka samu wani waje ka je ka samu kuɗi. Engineering aiki ne na wahala, aiki ne na tunani, aiki ne ya zan yi kullum ɗauwar wani abu, kwakwalwanka kullum yana wannan. Akwai malami da nake bibiyansa wanda yana da website wanda electronic, a wajensa na fara koyan wasu mabadi na electronic, wanda yana faɗan irin abubuwa wanda ya gani Da wanda ya ji na gida ne, na iyali ne, hatta yake cewa ƙarshen ta matarsa guduwa ta yi ta barsa, saboda kullum yana cikin bincike: ya zan yi in yi kaza, ya zan gano kaza, ya zai yi wannan. Matarsa ƙarfi da yaji ta je ta kai kara, ta gudu ta barsa. To idan kai ma'auraci ne ma, zai iya zama baka da lokaci, sai dai matar ka din ma ta zama injiniya kai ma. Shi yasa in so samu ne, hatta ko a addinance ake cewa ana so a samu kafa'a ko a lokacin aure. Kai yanzu kana son ci gaba da bincike, injiniya, ka je ka auro wata matar zani anguwa ko kuma mai kallon fina-finai da wannan, kai kana bincike ya za a yi duniya ta ci gaba ta bar mu, ya za a yi mu yi ƙoƙari mu dan yi ko da rarrafe ne mu isa bakin boda ko da an bar mu. Ita kuma ba ta da aiki sai Ali Nuhu da ya Zango, sai wake-wake, sai za ni anguwa, sai kaza. To ka shiga uku. Shi yasa kullum ana son kafa'a. Kai ma injiniya ne, ya zama ita ma injiniya. Kai ma banka ne, ita ma banka. Kai dan boko ne, ita yar boko. Kai kana wato dai ko da ba ku zama gaba ɗaya kuna wannan ba, ya zama ana iya fahimtar juna. Sannan kuma dole sai ka cire rayuwa. Yanzu kuɗin da zaka kashe, yanzu gashi na a sallah, jiya muka fara wannan karatun, kuma sallah ne, sallar layya. Kaga kana so ka je ka yawo, kana son fula mai kyau, kana son takalmi mai kyau, kana son kaza, duk dole ka zubar ka zo ka shiga hanyar wannan din domin ka fahimci abin. Sannan kuma instrument ɗin nan da muke faɗa ma, abubuwan nan idan aka faɗa ma abubuwan da kake gani na, idan aka lissafa ma kuɗinsa, za ka iya cewa ƙarya ne. Kaga duk wannan dole sai ka danne rayuwanka, ka yi shiga wani yanayi kafin ka samu wannan ci gaba. Musamman engineering ba aikin rago ba ne. To mu kaddara kai ba ka da kuɗin saya, to ya zama kana da kwamfuta. Karkare na kwamfutan kuma duk shaukat nashi, matuƙar dai kwamfuta ne, sunansa kwamfuta, yana ɗaukan Windows, yana wannan, to za ka iya sa wasu software kanana ka yi amfani da shi. Muna da virtual breadboard. Virtual breadboard wato wani software ne wanda breadboard ne a cikin kwamfuta, ba na zahiri ba ne, za ka yi ta amfani da shi. Kun ga hotonsa, breadboard ne ka yi ta amfani da shi. Za ka shiga cikin kwamfuta ka yi clicking, ka ɗauko wannan, ka ɗauko LED, shi ma ba na gaske ba ne, a cikin kwamfuta ne. Ka ɗauko switch, ka ɗauko resistor, ka ɗauko jumper wire, duk ka sa ka yi amfani da shi ba tare da ka ɓata komai ba, ba tare da ka biya ko naira ba. To sai ka hau kan ka shiga Google ko ka shiga abin nan, ka yi searching ɗin wannan software ɗin, ka saukar, ka yi installing a cikin kwamfutan ka, ka yi amfani da shi. Akwai Practicing. Practicing shi ma yana da amfani, software ne wanda za ka samu irin wannan kayan wuta ɗin da yawa a ciki. Albaramaj al-musta'mala li amalil muhakat lillawhati tajarub, wato domin ka yi simulation ɗin a breadboard. To in ka shiga wayannan software wannan da wannan, za ka samu breadboard da za ka yi amfani da shi. To don haka sannan kuma muna da menene, a Circuit Wizard, wanda insha Allah za mu tsaya a nan. A darasi na gaba za mu ga menene Circuit Wizard. Shi ma wani nau'i ne na software wanda za ka samu kayan aiki da yawa a ciki, wanda insha Allahu zai amfane ka. Ko kuma Circuit Wizard ɗin da dai shi ma bai da wannan, bari mu ɗauke sa. Menene Circuit Wizard? Kamar yadda muka faɗa, idan kana da kwamfuta, kai kuma yanzu kana so ka ba za ka iya sayan kayan wuta ba, ko kuma yanzu kamar yadda muke garuruwan nan, sai kaga kana son wani abin ma ka saya babu, ka je kasuwa babu. To idan kana da kwamfuta, mafi sauƙi sai ka samu software da ake kiransa Circuit Wizard. Ga tambarinsa. Me aikinsa? Circuit Wizard is a revolutionary new system that combines circuit design, PCB, ma'ana printed circuit abin nan board kenan, design, simulation and CAD or CAM manufacture in one complete package. Shi Circuit Wizard wani software ne wanda an yi sa ne kawai a open source ne haka. Abu ne an yi sa don kamar taimako, kamar don kyauta, wanda yana ɗauke da kayan wuta da yawa a ciki, da board haɗaɗɗe wanda an riga an gama komai da layinsa da komai a ciki. Kai kawai za ka ɗauki kayan wuta wutan kai ka ɗaɗɗaura ka haɗa. Sannan kuma ka ga dama, akwai inda za ka shiga ka danna ya kai ka kan website, ka ce ina son board ɗin nan da na haɗa guda 100 ko 200.
ko 1000 a buga min, ka biya kuɗinka ta hanyar intanet, a buga maka, a turo maka har gidanka. To ga yadda fuskansa yake. Amma wannan na menene? Na abin nan free ne wanda za ka yi test da shi. Akwai na kuɗi za ka siya, zai cire ma wannan tambarin, yana yin abubuwa da yawa. To idan ka sokar da wanda ba na kuɗi ba, ba mamaki akwai wasu abubuwa da ba zai maka ba, amma dai za ka yi amfani da shi gwargwado. Ga fuskan shi wanda kullum muna yin tutorial muna ba yara suna yi. Wannan shine Circuit Wizard. Za ka zo ka danna nan wajen ko ka danna nan wajen, sai ya buɗe ma gallery, ka ɗauki duk abin da kake so. Akwai multimeter a ciki, akwai function generator a ciki, akwai oscilloscope, akwai duk abin da muka faɗa na kayan wutuna akwai a ciki. Amma kawai a kwamfuta za ka yi amfani da shi, ba da zahiri ba. Ka yi gwaje-gwajen ka, kuma duk abin da ka gwada in ya yi kyau, to a zahiri in kai zai kyau. Duk abin da ka gwada a jiki bai yi ba, a zahiri ma ba zai yi ba. A ganin fuskansa na biyu ne. Kaga mun ɗauko a multimeter digital a ciki, kaga ba siya muka yi ba. Mun ɗauko motor, mun ɗauko toggle switch, mun ɗauko breadboard, mun ɗauko 9 volt, mun ɗauko jumper wire, mun haɗa wannan duka. Kaga in saya za ka yi, a muƙaddara wannan 3,000, wannan 500, wannan 200, wannan 1,000, wannan 300, nawa za ka haɗa? To wannan duka za ka yi ka sake wargaje ka ƙara yi. Ga kuma kun gani a power supply. Kaga ga power supply, za ka iya ɗaukan power supply, za ka iya ɗaukan function generator, za ka iya ɗaukan oscilloscope, digital multimeter. Kaga kowanne za ka ɗauka a cikin kwamfuta ka yi amfani da shi. Abu na gaba, akwai software ɗaya da ake kiransa Multisim. Multisim shi ma, Multisim ya fi wannan ma girma. Galibi a Multisim masu wannan za su fi amfani da shi, wanda suka ɗauki ɓangaren power. Shi kuma Circuit Wizard ɓangaren electronic. Amma dai duk suna yin abin da ake bukatan, sai dai shi Multisim ya fi yawan abubuwa kuma ya fi wahalan koya. Shi yasa yanzu muke wa yara Circuit Wizard, ba ma taɓa Multisim. Sannan wani kwamfuta misali ba zai ɗauki Multisim ba, amma kuma zai aiki da power abin nan a Circuit Wizard. Multisim is industry standard spice simulation and circuit design software for analog, digital and power electronic in education and research. Researchers and designers use Multisim to produce PCB prototype, iteration and save development cost by adding powerful circuit simulation and analysis to the design flow. Asali an yi sa ne inda ake karatu ko makarantu ko masu yin searching na electronic, ko da ba aikinsa ba ne kamar yadda mu muke yi, to suna amfani da Multisim ne domin su tsara wani abin nan nasu na design ɗin da suke so. Ka haɗa abu kaza da kaza da kaza, ka yi design naka, ka kera wani abin ka, PCB naka, wani board naka na musamman. Kuma yana da abubuwa na analog, yana da na digital duk a jikinsa da sauran kayan wuta. To masu bincike ko injiniyoyi suna amfani da shi, ko a makarantu inda ake so a koya mutane wani abu. Idan ka ba mutum multimeter zai iya konawa, in ka ba sa function generator zai bata, in ka ba shi kaza bai iya ba zai bata. To dan mu rage cost din wannan kuɗin da muke batawa, mu rage wa lokacinmu wannan dama, mu rage ba za mu iya sayan abubuwa ba, to sai mu zo mu sayi installing ɗin wannan software a cikin kwamfuta, sai mu yi duk abin da muke so ba tare da mun kashe kuɗi ba, ba tare da mun bata wani abu. To amma dole sai ka koyi kwamfuta. Shi yasa zaka ga ko kana karatun EE, akwai ɓangare da ake koya ma kwamfuta, a ce kwamfuta software, kwamfuta hardware. Wani sai ka ga yana ce, "Ha, kwamfuta ne ma, me za a koya a cikin kwamfuta? Ni na yi karatun kwamfuta." Karatun kwamfuta da ka je ka wancan ba a ce masa karatun kwamfuta irin na business center. Kawai su koya ma wani abubuwa sama sama, ka je ka dan koyi typing wanda ko a gida za a koya ma. Kawai a koya ma wani abu na sama sama a ce ka yi karatun kwamfuta, wannan ba shi ake cewa karatun kwamfuta ba. Wannan baka san ma meye kwamfuta ba. A koya ma kai ko kunna kwamfuta taran ba za a koya ma ba, sai dai ka ga kwamfutan a kunne, a shiga Word, a shiga Excel, a shiga kaza, a nuna ma wasu abubuwa. Ba shi ake cewa karatun kwamfuta ba. Mutum ya sa kansa yana karatu irin nan, ya dan fahimci kwamfutan. Ba na makaranta kadai ba zai ishe ka ba, ka je gefe ka dan koyi wasu abubuwa ta yadda za ka iya rubuta takarda. Yanzu wannan takardan da kake gani a gaban ka, mun rubuta, mun yi printing, mun cire, mun mayar da shi PDF, mun mayar da shi kaza. Dole in baka iya kwamfuta ba a matsayinka na injiniya ba zai yi ba, dole sai ka koye sa. To wannan kuma shine Multisim din, ga fuskansa. Kaga shi oscilloscope nasa zahiri kamar ma na wannan din, kamar ka ɗauke sa da hannu. Kuma in kai design Ɗin zai nuna ma yadda ya fi na Multisim, ya fi na Circuit Wizard. Nan ma kaga cikinsa ne kayan wuta kala-kala, su AND gate da su wayan duk zaka hada ka yi simulation nasu. Wannan duk cikinsu ne, kuma yana ta'amuli da manya-manyan kayan wuta. Ina ga za mu tsaya nan. Mun nuna software guda huɗu, ina ga a Flightsim da kuma Virtual Breadboard da kuma Circuit Wizard da kuma menene, Multisim. To idan muka zo gama na gaba, mu ɗauki wasu abubuwa masu amfani da muke wa yara training da shi, shine kit da muke da shi. Menene kit? Wasu akwatin kayan wuta da suke ɗauke da wasu abubuwa. Insha Allah za mu zo mu nuna. Mai karatu, kar ka manta sharing da kuma like da kuma subscribing in baka yi ba. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum.